Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani da kuma gwada muku hanya mafi sauƙi wadda za ku bi ku yi wannan style wanda na sa masa suna da wuyan off shoulder amma V-neck ko V-neck off shoulder, V-neck off shoulder. To shi dai wannan wuya, kamin a kai gare shi, za a sai an haɗa breast cuff. Kamar yanzu gashi na haɗa, ba a yanka wuya ba, an yi masa landing ɗinsa, an yi komai, an ƙare shi, amma ba a yanka wuya ba, an goge ma haka. Sannan nan ma bayan riga shi ma gashi an riga da an haɗa shi ba tare da an yanka wuya ba, an yi shi, an yi komai, an ƙare. Yanzu abin da kawai ya rage a haɗe. So kamin in ci gaba, gabanin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel namu mai albarka, so muna roƙo da a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi mana liking, a yi mana sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki idan ana jin daɗin wannan videos ɗin da muke yi. Sannan har yanzu dai muna ƙara sanar da al'umma masu bibiyar channel ɗinmu cewa muna da group a WhatsApp da Telegram inda muke amsa tambayoyi na 'yan uwa. Waɗannan tambayoyin, kamar misali yanzu idan kina da ƙila wani style da kike so ki yi ko kake so ka yi, amma baka san wace hanya za ka bi ka yanka shi ba, to idan ka turo shi, Allah ya so za mu haska maka ko za mu haska miki yadda za ki bi ki yi shi. Idan kuma duk da hakan bai sa kin gane ba, so idan ta kama, idan an kawo ɗinki, an kawo ɗinki wanda aka ce a yi wannan style ɗin, to za mu yi bidiyo a kai. Kusan yawancin dukkanin videos ɗin da muke yi a nan, muna ganin mun aza hoto a kai. To wannan mafi yawa mutane ne ke cewa a musu wannan style ɗin, to sai muga ya kamata a ce an yi bidiyo. So balle ma shi wannan style ɗin da za mu yi yanzu, an kwanaki an ta tambaya ƙwarai a cikin group, saboda an ga na yi ma wata shi kuma abin ya yi shawa, to sai aka ta tambaya ya ake yi, ya ake yi. To sai Allah ya so ya kuma an kuma kawowa. Amma yanzu in Allah ya so ya yarda zan yi bidiyo yadda ake wannan V-neck off shoulder ɗin. A bi mu sannu a hankali. Masu son su shiga wannan WhatsApp, wannan group ɗin namu na WhatsApp da Telegram, sai su neme mu a 07063797571. Sai a neme mu a ji yaya tsare-tsaren mu suke kamin a samu mutum, amma fa sai an yi registration ake shiga. Saboda muna sa bidiyo da muke sa a YouTube, a can ma ana tura su. To yanzu kamar yadda muku bayani cewa sai an riga an haɗe wuyan, gashi kuma na riga na yi komai. So yanzu zan haɗiye wuyan, zan haɗiye nan sama off shoulder, zan haɗe shoulder ɗin kenan. Shoulder ɗin ita zan haɗe. Sannan kuma mutane da suke birnin Kebbi da kewayenta, har yanzu kusan da mutanen ku ne, kuma muna ɗaukar mutane har yanzu, kuma an ma fara training tuntuni. Kawai dai tsarin mu ya canza ne yanzu, wanda daga wanda ka zo ka biya registration ka fara zuwa, daga lokacin da lokacin ka ya fara zuwa wata 6 ɗinka ko kuma zuwa wata 1 ɗinka ko wata 1 ɗinka. Har yanzu muna ɗauka, sai a zo in buƙata sai zo ya neme mu. So shi dai wannan wuya bayan an kin ga shi yanzu na riga na haɗe, na riga na haɗe, na ɗinke, na haɗe shoulder ɗin kenan, kamar yadda ake yin wuyan off shoulder kamar ni da nake yi. To sai a zo a take nan, a take shi saman wannan wuya ɗin. To ga shi yanzu na riga na take. So yanzu za a yanka wuya. Idan an yanka wuyan, to Sai kuma a jira a haɗe nan, a sa peplum, a yi komai, har hannuwa ma sai an sa, sannan a dawo a laƙa wannan kwala ɗin da take tattare da wannan wuya. So yanzu dai gashi za a yanka wuya, wuyan V-neck ne za a yi shi, gashi kamar haka. So bayan an naɗa atamfa haka, nan tsakiyar breast cup ɗin nan a zo a ɗan mishi ƙyata, a mishi gama a ɗan mishi alama cewa nan ne center na breast cup ɗin. Wanda kun ga shi, idan ka yi alama wannan center ɗin zai kasance daidai nan tsakiyar wajen mahaɗar zip. To sai a kuma a lanƙwasa shi wannan wuya kamar haka, kamar a lanƙwasa wannan abin da aka yi kamar haka. Kun ga yadda ya koma yanzu. So yadda za a yanka shi wannan wuya ɗin, zurfinsa ya danganta da girman mace. Zurfinsa za mu sa shi inci 3.5 ko kuma inci 4, duka ya sa, ko inci 3.5 ko 4 kuma zai. So ni zan sa inci 4, zan sa inci 4 zurfin wuyan nan tsakiya kenan, zurfinsa zan sa inci 4, alama inci 4 nan. To inci 4 ɗin nan kawai za a ja layi nan ne, kawai za a ja layi kamar daga nan, za a ɗan bar alama kamar half inches, half inches a nan wajen shoulder, rabin inci bakin nan wuyan zai tsaya, half inches kamar haka kenan. Kun ga shi mun ja layi. So kun ga layin gashi na half inches, half inches kamin wajen hannu, wanda idan an zo, idan an sa hannun gaba ɗaya zai shanye wajen. Idan an sa hannu gaba ɗaya zai shanye wannan half inches ɗin. Yanzu kamar kawai sai a yanka gabaki ɗaya daga na sama har na ƙasa ɗin duk a yanke. To kun ga yanzu an riga an yanka wuyan, an buga wuyan nan V-neck ne, amma off shoulder ne. Idan an sa, sai an sa riga za a gane off shoulder ne. Kun ga yadda abin ya kasance. To yanzu haka da muka yi, za a ɗan tattake tunda akwai landing da sauransu kamar na haka kenan. Sai a zo a ɗan tattake nan. Idan aka tattake sai a ci gaba da haɗe, a ci gaba da haɗe rigan, a haɗe rigan har zuwa sai an sa filo ma gabaki ɗaya, har hannu ma sai an sa. Sannan a zo a sa wannan makarin. Domin ga mana. Kuma sai a buɗe wajen zip ɗin. So gashi yanzu an take kamar yadda na yi bayani. To yanzu zan tsaida bidiyo in haɗe rigar. Yanzu sai an haɗe rigar, an haɗe, an sa peplum, an sa hannuwa. To sannan kuma sai mu dawo da bayanin yadda za a yi wannan makarin. Wannan makarin ma ni gashi na riga na yi so, amma zan muku bayani da idan na zo yi wannan makarin, wanda shine za a sa a haka kenan, za a sa shi a haka. So yanzu idan mun zo mun ƙara haɗa haɗen can, za mu sanar da za a yi. Yanzu za mu tsayar da bidiyo. To, ‘yan uwa, kamar yadda muka faɗa cewa za mu tsayar da bidiyo idan mun gama haɗe rigan gabaki ɗaya, za mu zo mu ci gaba da bayanin yadda za a haɗa wannan kwala. So yanzu gashi mun riga mun haɗe rigan gaba ɗaya, har ma hannu an riga an sa. Yanzu abin da kawai ya rage shine wannan kwala da ake sama na wannan style ɗin da ake saman nan ta V-neck. Yawwa. Yanzu abin da za a yi shine za a auna, a buɗe wajen zip kamar haka, a buɗe shi gabaki ɗaya, sai a auna. Awon da za a yi daga nan cikin zip, Daga farkon zip sai a auna da tape kamar haka, ana aunawa kada a ja, ana bi sannu, ana bi sannu a hankali kamar yadda nake yi ɗin nan. Gashi zuwa daidai wannan junction wajen ƙarshen V ɗin nan. Kun ga hannun nawa 18 da rabi, 18 da rabi. So yanzu ƙyallen da zan yi amfani da shi, kamar misali yanzu wannan, to dole ya fi 18. Kun ga duka abin da nake buƙata ga nan 18 da rabi. To amma zan iya ɗiban shi da yawa tun farko saboda ba komai. Yawwa. Ko da ya yi yawa ƙwarai a sauransa a cikin zip zai ɓace. So sai a ɗibi faɗin ƙyallen kamar 22 kamar haka, gashi 22 nan. Yawwa. To yanzu wannan ƙyallen gashi nan satin, satin sunansa, na ɗibi faɗinsa inci 7 da rabi, sai tsawonsa kuma inci 22 da rabi. To ga satin an shafa mai, an sa mai paper rough, gum stick da ake paper rough bai taushin nan ƙwarai. Gashi wannan shine paper rough, akwai farinsa. Mu a wajenmu yadinsa 150 yadi yake. To za a ɗibe shi a sa ko so ɗaya ko so biyu. Idan atamfa ce za a ɗinka da shi, ana iya sa shi so biyu. Ma'ana abin da so ɗaya ne saboda ina ɗinka shadda lace ne. Yawwa. So bayan an manna shi an goge, za a goge shi kamar haka. Idan aka goge, to da yake ni lesi zan yi amfani da bakin lesi ne a wajen step na biyu. Ita wannan kwala ɗin da kuke gani akan wannan hoton, kwala hawa biyu ce, ƙasa yadi, sama atamfa. To ni kuma lesi ne, shi lace ne zan ma. So zan yi amfani da bakin lace a matsayin mataki na biyu. Amma idan ku za ku yi da atamfa, to za ku kuma yanka wata kwala ne. Misali yanzu a ce wannan atamfa ce, to sai a yanka wata kwala kamar girma haka. Difference ɗinsu kamar nan. Shi ba da difference kamar inci 1 da rabi ko inci 2, inci 1 da rabi is okay, 1 da rabi. Difference ɗin inci 1 da rabi shine difference ɗin da za a bi tsakanin wannan da wannan. Yadda aka yi ma wannan, ita ma atamfa haka za a yi mata, sai ta ƙare ƙarshen nan, ƙarshen wannan kwala ɗin. Misali kamar haka. Ba wai da na yi nan ba, ina gwamnati saboda ni ba haka zan yi ba. Kamar haka. Misali yanzu ni ga wanda zai amfani da wannan bakin lace ne, zan yi amfani da shi maimakon wancan ɗin. Maimakon wancan kun kamar haka. Yanzu kawai aza zan yi a saman nan, kawai zan aza sai in take shi. Shikenan zai bani abin da nake so. Yanzu dole zan buɗe tunda lesi ne ba atamfa ba ce, inda lesi zai da wannan ba. Zan buɗe sai in dafa wannan saman ƙeriyar nan guda, kamar daga nan zuwa nan haka zan take shi har ƙarshe. Kun ga shi na take sa. Na ɗan ja yadi saboda satin ne, sometimes satin ana ɗinkin sa tile-tile na jan shi. Ina fata dai ana fahimta. To wanga na gefen hagu kenan, sai na gefen dama sai a kula kada a je a yi mistake. Kamar haka kenan za a yi. Ina so in bi muku hanya mafi sauƙi ne. Shi kuma wannan haka za a mishi. Ana iya faruwa ma daga nan kamar haka kenan. Idan ana ɗinkin satin tile na jan shi, sai a ɗan dinga jan ɗinki, a ɗan dinga jan ɗinkin kamar yadda nake yi ɗin nan, to ba zai ba da damar ta ja shi ba. Yanzu misali idan za ku dafa da atamfa, so wannan ƙyallen da nissa shi Ku ba tafa da shi ne, amma irin wannan kusan ya kai ku ƙasa kamar yadda na aza shi yanzu. So bayan an yi haka sai a zo a ɗinke nan, a da wanga baki a ɗinke nan saboda a yi turn off ɗin shi, tunda shi ne gaban riga. Shi ma wannan a zo a masa turn off tunda shi ma shi ne gaban riga. Kamar gefen dama da hagu kenan. Kuma a dinga yi ana guga saboda shi zai sa ɗinkin ya fi kwanciya. So bayan an yi haka, inda atamfa ne za a yi ba sai an yi haka ba. Inda atamfa ne kawai ita ma nan za a yi mata nata daban ne, a aza ta kawai sama. Iyaka nan kawai za a haɗe, ba sai an haɗe nan ba. To amma tunda wannan ba atamfa ba ce, lesi ne. Kuma dama abin da ake cewa ƙwarewa kan ɗinki shine idan ka style ka san ya za ka iya yi ka juya shi. Bayan ka iya style ɗin da kaga an koya maka ko ka yi, to kai kuma sai ka juya wannan style ɗin ko ki juya wannan style ɗin, ta wannan style ɗin sai ki ƙirƙiri wani style naki. A haka ɗinki babu abin da take so illa ƙwarewa, illa creating, ƙirƙira, ƙirƙira. Sometimes da yawa za ku yi abubuwa waɗanda baka taɓa ganin wani yayi ba, amma kawai sai ka yi. Ni ma ina yi sosai. Zan yi abu wanda ban taɓa ganin wani ya yi shi ba. Sometimes ma kusan yanayin koyarwa ta, ni ban taɓa ganin ma wani suna koyarwa ba, balle an ce ga salon da zan bi na koyarwa. Kawai dai na tashi ni a haka ina yi. Sai dai ana yi ana samun ci gaba. Idan ana kallon bidiyon mu za a ga haka. Saɓanin farko, idan an ga bidiyon mu na farko farkon nan za a ga gasu nan dai babu kyau gani. To amma yanzu insha Allah ba haka ba, saboda ana iya samun ci gaba, ana yi ana updating. So yanzu bayan riga an haka sai a kunna iron, a ɗan goge shi ƙara kwantawa. A ɗan goge da ƙara kwantawa. A dinga yi ana guga. Idan ana guga, kuma yake yana guga, ya fi clear, ya fi kwantawa da kyau, shi ba da yadda ake so. Idan ana ɗinki a guga, a goga, bayan kuma an gama ɗinki kuma a goge. Yawwa, shi ke ba da a sa a ga ɗinki ya kwanta ya yi neat. Sometimes waɗansu cikin group ɗinmu za ku ga an ba su maki, ga sun cancanci a ba su maki 100, amma ba za a ba su ba saboda ƙila ba su goge ko ɗinki bai kwanta ba. Sometimes duk wanda aka bai wa maki 95 ko 90%, su waɗannan sun ci 100%. Abin da ya hana a ba su 90 ɗin nan shine wannan rashin gogewa da kuma rashin kwancin hannu. Sannan idan sun turo sai su tambaya cewa me yasa ba a ba su, me gyaran su da ba su ci 90% ba. So mafi yawa gyaran su shine kawai rashin gogewa, hannunsu bai kwanta da kyau da kyau ba. So idan ana yi ana guga, in Allah ya so komi zai tafi daidai yadda ake so. To yanzu ga shi na riga na gama goge ita wannan kwala ɗin. Abin da ya rage shine azawa ga ita riga, inda a biyo mu sannu a hankali za a fahimta insha Allah. Wannan wuyan ba wata wahala, bai da wata wahala. Tunda dai bai da wani shape, kun ga kwalar nan tsaye yake sandal, ba wai irin waccan da mun kai bace, waccan ta wancan ɗinki wadda ake sai an yi rafa sannan a yanka, wanda wannan ba irin ta bace. Sannan ɗinki da buƙatar wani abu guda ɗaya, menene shi? Shine kimantawa. Misali, ido mudu ne. Idan mutum ya miki ɗinki, ki ga yanayin shi da sauransu, so ba komai ne za a san aune aune da sauransu. To yanzu gashi mun riga mun gama, gashi yanzu rigar. Ga rigar take, zip ɗinta na buɗe. So yanzu wannan kwala ita ce gefen hagu, ita kuma wannan ita ce gefen dama. Kun gani kamar haka. So yanzu za mu fara azawa. Yanzu haka za a yi. Sorry, ku yi haƙuri, daga ciki za a sawa ba daga waje ba. Sorry, na manta ne. Yanzu haka za a yi. Idan aka ɗauka haka sai a birke ta kuma da waje. Yanzu ta ciki kamar haka. Daga nan daidai alamar wannan V ɗin, ƙarshen V ɗin, ƙarshen wannan tashar ɗin, ƙarshen shi za a ɗinka. Idan an zo ɗinkawa wajen shoulder ɗin nan, dama an bar wajen ɗan kaɗan, ɗan taɓi ne ake, ɗan kaɗan, to sai a ɗinke shi duka. Wannan.
Wajen shiga hannun kenan, wannan wajen hannun sai a ɗauke shi. Kuma kada a dinga jan wuya. Idan ana jan wuya wajen haɗawa zai iya guntu, zai iya kwalan zai wuyan zai iya ƙara girma, kwalar ta guntu, ya zama duk abin da ya zama baya, sai kuma ka kuma wajen wasu sabon kwala. Shi yasa na dabba na ce a sa over. Ainihin awon wuyan mu, kwalan mu 18 da rabi ne, amma sai na sa 22 saboda ko ya aka yi in Allah ya so ba za mu samu matsalar. To yanzu gashi mun sa ta ɓangaren hagu, wata ɓangaren dama, ita ma haka za a yi mata. Ina fata ana fahimta. Mun aza waccan ta ƙirji, ita kuma wannan ta dai yadda ɗinki zai ba da damar ɗinkawa ne ake yi kawai. Kun ga wannan wajen nan gashi nan, ɗan abin da aka bari ko kwata bai kai ba. To ko da ɗinkin ya hau hannu ba matsala, amma dai kaɗan ba da yawa ba, ɗan kaɗan ko ɗan half kwata, ɗan kaɗan sosai ya hau hannu ba matsala. Amfanin haka nan shine idan aka sa rigan ga ta dai off shoulder ce, amma kuma shoulder ba ta fito ba. Yawwa, kamar dai wanda suke tare a WhatsApp group ɗinmu, to in sun ga ɗinkin ita matata, so za su gan shi, za su gan shi, za su ga yadda ga wuyan dai off shoulder ne, amma kuma ya ba da ma'ana yadda ake so. Yawwa, to yanzu bayan an riga an yi ɗinka haka, to akwai da buƙatar kuma a take wannan bakin ɗinkin, wannan bakin a take shi, amma ta gefen shi, ta gefen kamar tana haka za a take shi ta gefen hannun hagu za a take. Kuma takewa, ana takewa, ana ɗan ja, ana ɗan jan a ja wanga, a ja wanga, saboda takewar shi kwanta da kyau da kyau. Ina fata ana fahimta da abin da muke yi. Yawwa, to gashi yanzu mun riga mun gama haɗe ita rigar, mun take da muka ce za a take ɗin. To yanzu gashi mun ƙare, daga nan sai kawai a kunna iron a fara a goge shi kwanta kamin a haɗe. Yanzu haka za a yi, sai a gyaggyara, a goge kariyan gugan wajen, ko kafin ma a goge a take nan wajen zip, a seta shi wajen zip kamar haka, a seta shi ya bi straight kamar haka kenan, kamar yadda na yi ɗin nan, sai a take shi iya zip, tunda shi nashi ba open ba ne kamar na gaba. Idan an take kawai sai a yanke. Kada ku ji komai, kawai kowa shi gwada, ba wata wahala, ba wata wuya. Duk abin da ba a sa, me ake cewa, kauɗi, musamman ɗinki, ɗinki da son kauɗi.
Idan ka sami cewa abu bai yi, to kar ka ɗaya, Allah ya so zai yi. To yanzu kawai sai a goge wannan, a raɗa shi kallo ta gaba ta daidai ɗin, sai a goga. Ina fata ana fahimta. Idan ana fahimta sai a danna mana liking. Muga liking ya yawa sosai. Lokacin za mu gane cewa lallai lallai an fahimta. Sannan a cikin group kowa shi ƙoƙari shi yi shi irin sa ya turo mu gani. Wannan style ga shi da ma'ana da kyau, amma kuma ba wuya, ba wahala yi. Saboda cikinsa babu wani abu da yake wahala. Yanka V-neck dai na san ba bakon abu ba ne a wajen ku. Kawai dai kila sani yaya ne abin yake shi ne kawai. To amma Allah tun yanzu an haska muku yadda hanyar za ku bi da mafi sauƙi, hanya mafi sauƙi. Maybe wasu na da hanyar suka bi bayan wannan. So amma dai wannan hanya babu wata hanya ta yi sauƙin wannan. Wato gashi na gama gogewa. Yanzu kawai zan kulle wajen zip. In kulle kamar misali in kuma haɗe zip ɗin, in kuma haɗewa. Inda idan na gama sassita komai sai kuma in dawo in sa zip. Yanzu gashi zan kulle shi wajen zip ɗin. Zan kulle shi. Sai a sa babban number idan ana irin wannan. Saboda kada a je a ga wato yayi jikin shi. To yanzu dai gashi mun ƙare. Na san kuma in Allah ya so kowa ya fahimta. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo namu. So kuma kada a manta da subscribing da kuma alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku. So wannan riga mun riga mun ƙare ta, mun riga mun ƙare wannan style ɗin. Kuma gashi nan dai duka mun yi wannan style ɗin a cikin minti 23 ne ko da 4 ko minti 25. So wannan shine nan da aka ƴan takwai, kada a damu da an sa rigar, da an sa zai zama daidai. Nan kada aka ƴan takwai daidai ne. Yanzu gashi an riga an ƙare. Sai a ɗan take nan bakin iya wanga bakin nan, a take zuwa nan, a take zuwa nan saboda shi samu damar kwantawa da kyau da kyau. Yawwa, sannan nan ma a zuwa a ɗan yi alama a ɗan take nan, nan ma a ɗan take saboda kada a je wajen wuyan ƙila ya buɗe. So yanzu yadda wuyan nan yayi da tasa rigar, ya Allah su yadda kuka ganta a hoto haka zai fito. Wannan shine ƙarshen wannan style ɗin. Duk da mu ba wai mun yi ainihin yadda style yake, akwai leza. Idan za a sa wannan leza nan kawai za a sa leza, a sa nan, a sa nan, shi kenan kawai.